Wato idan ba ku manta ba, jiya na wallafo muku game da zaman da za a yi yau. Yayin da za a tafi Switzerland tattaunawa, Iran ta ce ita sai dai Qatar, ba za ta tafi Switzerland ba. So a daren jiya, lately yau da safe nake samun bayani akan cewa foreign minister na Iran, wato Araghchi, ya fito ya tabbatar cewa su ba ma su je zaman, wasu ba za su je zaman ba. Iran ba za ta je zaman ba ita ta kaza. Allah, Trump zai fara lissafin shi, anya ba da aljanu yake dealing ba yanzu? Like, mu gaya maka mu gaskiya, ko kai yanzu Iran ba su goge maka da like za a je Switzerland, kuka ce a'a, Qatar za a yi zama. An gama zuwa Qatar, an sake muku dala biliyan 6, dala biliyan 60 na kuɗin ku Amurka za a sake muku shi recently, yana ma hanya. Ka gane, yau da a tashi zama, kun tashi ko kun ce a'a, ku bara ma ku je ku yi zaman ba, kun fasa. Wallahi ko kai ne kake zaman sulhu da Iran, ko za su daure maka kai, ko da yake ba za ka ga laifin su ba. Ka gane, idan ka duba zaluncin da aka musu, especially Mujtaba Khamenei, shi a matsayinsa na shugaba na Iran, irin haukan da suka masa, ka kashe mun babana, matana, wasu jita-jitan ma sun ci hadda ɗansa jinjiri da wasu abubuwa makamanta haka, suka raunata shi. Kaga kuwa dai aka bani na zama shugaba, baran muku da sauƙi ba. Kuma a haka Donald Trump yana fitowa yayi ta ikirarin shiririta. Dan Allah mutanen nan su karɓi wayan Donald Trump ko da na wata ɗaya. Yalla bai, na je sayan gas aka ce mun keji ɗaya 1,900. Wallahi sanda da are na ce dan Allah a daina faɗan Iran ɗin nan. Abin kai, wallahi na yi mamaki. Kawai suka tashi suka ce su ba za su je zama. Yanzu zaman Qatar ɗin ma Iran ta ce ba za ta je ba. Haka kawai dan baba. Wallahi Donald Trump a kan shi dai zauna ya ce kai, shi mai wani irin cakwaki ya je tsobala kan shi ma a ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Za mu tsaya mu ga me zai biyo baya, wani mataki Amurka za ta ɗauka, kuma wani rana za a sake saka zama. Saboda koya ne Amurka dole suke son a yi zama. Su Iran sun sani Amurka cikin matsin lamba take a yi zama, saboda oil reserve ya ƙare, Netanyahu zaɓe October, Donald Trump shi ma ga zaɓe. Abubuwan suna faruwa da mugun yawa, suna faruwa da sauri. Ganin North Korea, wani jahilin barazanar da take ma Amurka, makami da yake ta inganta makamansa, cakalan su yake. North Korea bai kamata a je a rikicin nan da ita fa, saboda ita na so ta wuce lissafin kowa. Kuma Japan tana ikirarin ita ma tana so ta mallaki nuclear yanzu haka. North Korea ta ce in dai tana da rai, wallahi Japan ba za ta mallaki nuclear ba. Me yasa? Saboda ita North Korea gadaran ta yadda take da shi, South Korea da su Japan ba su da shi. Komai ya tashi rikici, tunda duka makiyanta ne. Ka duba in ba Amurka ba, ka duba irin su North Korea, su South Korea, su Japan, kamar yankin Larabawa ne, yanayin yaran ku kusan ɗaya, al'adun ku ɗaya, aka je aka haddasa gaba a tsakaninsu. Yanzu ka duba gaban da yake tsakaninsu, kuma duk Amurka ne still ta zo Middle East. Ka gane, ita ko ta je ta sami uwa ta haddasa gaba tsakaninsu. Ga mu ma Afirka ta zo tana yi. Afirka ne ba a haddasa wannan gaban ba, amma an haddasa rashin haɗin kai, amma ba gaban. To yanzu ma gaban ana neman a haddasa. Yanzu ka duba abin da ke faruwa, abin da Najeriya take tsakaninta da su Burkina Faso da su Niger. Suna jin haushin mu, suna jin haushin shugabannin mu, duk da cewa mu tsakanin mu da talakan Niger, mutanen Niger, akwai kyakkyawan fahimta. Mun ma fi fahimtar su sama da mutanen kudu. Mu ana yaran mu ɗaya da su, al'adun mu ɗaya da Hausawan Niger, yan uwanmu ne kawai automatic. Niger yan uwanmu ne, shine gaskiya magana. Ko an saka boda su suna Niger, Niger yan uwanmu ne, shine gaskiya. To amma ka duba still abin da ake so a haddasa, yadda Tinubu ya zo yake so ya kwaba abubuwa. Allah ka mana maganin mutanen nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Taɓa faɗa a Jami'ar Ahmadu Bello, ɗalibai suka zo a filin Allah, a filin Allah, bayan duk an gama azabtar da su a masallatai, an gama koransu a masallatai da musalla, suka zo filin Allah suka dasa wazifa, aka zo aka kama su aka je a kulle dan ba su da gata. To amma abin da nake so in faɗa a nan wajen, wallahi azim wannan zaluncin ba zai dawwama ba. Wallahi azim ba zai dawwama ba. Lokaci zai yi da waɗanda ko da ransu ko ba ransu, lokaci zai yi da in aka ce da an yi wannan abin, sai sun ji kunyan su suka aikata wa al'umman musulmi wannan abin da suke aikatawa. Ba mu goyon bayan ku je ku ware a matsayinku na wata ƙungiya mai wani suna daban ban da sunan ɗalibai musulmi. Ku ne kuka fi cancanta da sunan ɗalibai musulmi, kar ku bar ma kowa wannan suna. Amma ku yawaita da saura, akwai kuma musulmai masu yawa wanda ba su jin daɗin abin da ake yi na danniyar. To ku yawaita da su, ku yawaita da su.
Wani lokacin da za ka yi shaye-shaye ma ba lokacin illar take ba.
Saboda effect ɗin shi kan shi kala biyu ne. Akwai wanda muke ce ma immediate effect, akwai wanda muke ce ma delayed effect. Immediate shine wanda yanzu kana sha kai ta wannan marisa, kana wannan faɗa kwatan, kana waye, ka gama da sake ka ka ƙara sha. Akwai wanda yake delayed. Delayed shine sai duk ka sha ka sha, sai after wasu shekaru wannan effect ɗin zai zo ya hau jikin mutum. Kamar wiwi da muke magana, tana da sinadari da yawa, amma sinadarin da ya fi kowanne illa shi ake ce ma tetrahydrocannabinol, THC muke ce mai. Wannan tetrahydrocannabinol, duk abin da ka sha a cikin jikinka akwai yanda yake narkewa yi maka amfani a jiki. In yana da illa, a aje shi, wanda shine zai zama fat, kai ta kiba, kai ta katan ciki, kai ta waye da sauransu. To shi wannan tetrahydrocannabinol din is not easily soluble a fat, baya narkewa, aje shi ake a cikin jiki. In aka aje shi a cikin jikin, wallahi wata illa sai after 10 years sannan zai narke duro a cikin jikin mutum. Sai after shekara 10, wani ma sai ka tuba da shaye-shaye sannan zaka ga ya faɗo. Wani kuma kana cikin sha ka kai wani lokaci zaka ga wannan abun ya zo. Amma ni personally ban cika in na zo magana ma in gaya maka wai illar lafiya ta shaye-shaye ba. Ka je ka sha, lokaci ne zai bayyana a gare ka, zaka gani. Tun daga sigari sai an gwada maka abin nan smokers.